Tafa wata sabuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin halin da ƙasar ta Benin ta tsinta kanta a ciki, musamman ma dai a wayewan garin yau Ladi, inda kwatsam aka ji wasu rukunin ƙananan sojoji sun bayyana akan cewa sun kifar da gwamnatin ƙasar tare kuma da rushe duk wani kundin tsari na ƙasar da kuma duk wasu rukuni na gwamnati, tare kuma da rushe duk wasu jam'iyyun siyasa na cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, an fara jiyo akan cewa an fara jiyo harbe-harbe a fadar shugaban ƙasa a nan Kwatano da ke birnin na babban birnin ƙasar ta Benin, inda dai wasu rukuni suka bayyana akan cewa a yanzu haka dai ana yunkurin ganin an daƙile wannan juyin mulkin da aka kitsa bayan da aka sanar da cewa an kifar da gwamnatin Patrice Talon. Wato dai a halin da ake ciki akwai wasu rukunin sojoji da suka ki amincewa da wannan juyin mulkin, wanda dai a halin da ake ciki dai ana yunkurin kwato ƙasar a mai da ita kan turbar demokaradiyya a cikin ƙasar. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin a ɓangare guda kuma irin yadda ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO, ta bayyana akan cewa a yanzu haka ta shirya domin za ta tura ƙarin dakarun sojoji zuwa ƙasar ta Benin domin tabbatar da cewa juyin mulki a ƙasar bai tabbata ba, kamar yadda aka sanar a wayewan garin yau Lahadi. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, domin dai a halin da ke ciki dai hankalin ECOWAS da kuma hankalin ƙasar ta Faransa game da hankalin Amurka ya yi gagarumin matuƙar tashi, musamman ma Emmanuel Macron da ya ji wannan rahoton an kifar da gwamnatin Patrice Talon a cikin ƙasar ta Benin. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin cin wainar da ake toyawa tun daga farkon ta har ƙarshe. Sannan kuma da Allah masu sauraro, za dai mu so da ku ta sharing na wannan rahoto domin yan uwa da al'umma su ji halin da ƙasar ta Benin ke ciki. Da farko dai bari dai mu fara karanto muku sanarwar da aka fara yi a wayewar safiyan yau Ladi, kafin kuma gumurzun da ya barke tsakanin sojojin da suka sanar da kifar da gwamnatin da kuma dakarun da ECOWAS ta tura. A wayewan garin yau ne dai wani rukunin sojoji suka ikirarin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Benin, wato Patrice Talon, tare da ƙwace ikon ƙasar ta Benin baki ɗaya. Sojojin da suka bayyana ta kafar talabijin ɗin gwamnatin ƙasar ta Benin a safiyar yau Ladi sun ce sun kafa abin da suka kira kwamitin soja na sake gina ƙasa, sun kuma sanar da dakatar da kundin tsarin mulkin ƙasar da rusa gwamnati da rusa jam'iyyun siyasa. An imanin sojoji na ƙarƙashin jagorancin Laftanar Kanal Pascal Tigri, kuma zuwa yanzu ba a san inda shugaban Talon yake ba. A wani sako daga ofishin jakadancin Faransa a Benin ya bayyana cewa an ji karan harbe-harbe a kusa da gidan shugaban ƙasar, wato Patrice Talon, a Cotonou da ke babban birnin ƙasar na Benin, yayin da sojoji ke ikirarin sun yi juyin mulki. A cewar sanarwar da suka karanta a kafar talabijin din, sojojin sun ce Kanal Pascal ne zai jagoranci gwamnatin rikon ƙwaryar. Sai dai wasu jami'ai na kusa da shugaban sun ce yana nan kalau, kuma sojoji ba su samu goyon bayan rundunar sojan ƙasar ba. Wato dai a halin da ake ciki dai, bayan da Kanal Pascal suka sanar da cewa shine dai ya zama shugaban kasa wanda zai jagoranci shugabancin ƙasar ta Benin, sai dai kuma an samu rarrabuwar kawuna, inda wasu sojoji da dama suka nuna kan cewa san ba su amince ba, wanda hakan dai ya fadda hatsaniya a cikin ƙasar bayan da aka sanar da cewa an kifar da gwamnatin Patrice Talon. Amma babu tabbas game da abin da ke faruwa yanzu haka, yayin da tuni sojoji suka sanar da kafar gidan talabijin na gwamnati cewa sun dakatar da tsarin mulki da kuma jam'iyyun siyasar ƙasar. Sun kuma ce yanzu komai ya lafa ta yadda sojojin ƙasar ne ke kula da tsaron Kwatano, babban birnin, da ma ƙasar baki ɗaya. An toshe tituna yayin da sojoji ke karan kaina a wurare da dama. An shawo kan lamarin. Mafi yawan rundunar soja na goya wa shugaban baya, kuma muna ƙara shawo kan al'amuran, kamar yadda ministan harkokin waje Shegun Ajaji Bakari ya faɗa wa kamfanin labarai na Reuters akan cewa a yanzu haka ne dubbannin sojoji a cikin ƙasar ta Benin sun nuna suna goyon bayan Patrice Talon. Don haka yanzu alhamdulillah abubuwa dai sun fara lafawa, domin ana yunkurin ganin an kwato ƙasar ta dawo kan turbar dimokuraɗiyya. A taƙaice dai wannan juyin mulkin dai ana so a ga juyin mulkin bai tabbata ba, kamar yadda sojojin suka sanar ɗazun da safe. Wata majiya a fadar shugaban ƙasar ta faɗa wa kamfanin labarai na AFP, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, akan cewa wani ƙaramin rukunin sojoji ne da suka kama iko da gidan talabijin ɗin kaɗai, birnin da ƙasar da hannun gwamnati baki ɗaya. Wato a taƙaice dai sojojin da suka sanar da iko, iya kawai gidan talabijin ƙasar ne suka samu damar ƙwacewa, ba su samu damar ƙwace birnin ba da kuma gwamnatin ƙasar.
Domin an bayyana kan cewa gwamnatin ƙasar da birnin duka suna ƙarƙashin ikon Patrice Talon ne. Iya gidan talabijin ne sojojin suka samu ikon ƙwacewa da kuma sanar da cewa sun hambar da gwamnatin Patrice Talon. Ana kallon Benin da ke Afirka ta Yamma a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka mafiya kyawun tsarin dimokuraɗiyya, wadda ke da mafi yawan arzikin auduga a nahiyar ta Afirka, amma kuma cikin mafiya talauci a duniya. A watan Afrilu shekara mai zuwa ne shugaba Talon zai sauka daga mulki, inda zai kammala wa'adin mulki na biyu, kuma lokacin ne za a gudanar da sabon zaɓe a cikin ƙasar. Sai kuma kwatsam aka ji sojojin sun bayyana kan cewa sun sanar da kifar da gwamnatin ƙasar. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS tuni da hankalin ta tashi, inda ta bayyana kan cewa za ta tura sojoji don taimakawa Benin gurin ganin an daƙile yunƙurin juyin mulki da ake shirin gudanarwa a ƙasar, duk da an sanar. Ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta ce a shirye take ta taimaka wa Jamhuriyar Benin da sojoji domin daƙile juyin mulkin da wasu sojoji suka yi iƙirarin sun gudanar a safiyar yau. Matakin na ECOWAS na zuwa ne bayan wani rukunin sojoji ya sanar da kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon a kafar talabijin ɗin ƙasar a yau Lahadi, tare da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya nan take. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce ta ɗorawa sojojin alhakin duk wani rai ya ka rasa sakamakon yunkurin nasu. Wato dai ƙungiyar ECOWAS ta bayyana kan cewa ta ɗaura wasu faskatigiri duk wani alhakin rai da aka kashe a wannan yunkurin juyin mulki da suka yi, kamar yadda ECOWAS ta gargaɗe su. ECOWAS ta bayyana kan cewa shirye take domin ta taimaka wa gwamnatin Benin da al'umma da duk abin da ya kamata, ciki har da aika dakarun ko ta kwana domin kare tsarin mulki da kuma 'yancin Benin, a cewar sanarwar da hukumar ECOWAS mai a Abuja ta fitar a yau. Sai dai hukumomi a ƙasar sun ce sun shawo kan lamura bayan yunkurin juyin mulkin. An shawo kan lamarin, mafi yawan rundunar soja na goya wa shugaban ƙasa baya, kuma muna ƙara shawo kan al'amura, kamar yadda ministan harkokin waje Shegun Ajadi Bakari ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters, kamar dai yadda ya sanar da rahoton a yau, jim kaɗan dai bayan da aka tabbatar da cewa. Wanda dai a halin da ake ciki dai ƙungiyar ECOWAS ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa ƙyale yunkurin juyin mulkin ya tabbata a cikin ƙasar ba. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai hukumomi a ƙasar ta Benin sun tabbatar da cewa sun yi iƙirarin daƙile yunkurin juyin mulkin da aka sa a safiyar yau. Hukumomi a Jamhuriyar Benin sun ce sun shawo kan lamura bayan yunkurin juyin mulki da wani rukunin sojoji suka yi da safe yau Ladi, inda suka yi iƙirarin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar. Sai dai babu tabbas game da abin da ya faru zuwa yanzu haka, yayin da tuni sojoji suka sanar da kafar talabijin na gwamnati cewa sun dakatar da kundin mulki da kuma kafa gwamnatin soja na sake gina ƙasa. Majiyoyi daga fadar shugaban ƙasar sun ce shugaba Talon na nan ƙalau, kuma kazalika yana nan cikin lafiya, duk da iƙirarin sojoji na barar da shi. Sun kuma zuwa yanzu komai ya lafa, ta yadda sojojin ƙasar ne ke kula da tsaron Kwatano, babban birni, da ma ƙasar baki ɗaya. An toshe tituna yayin da sojoji ke karan kaina a wurare da dama. Wanda dai a halin da ake ciki, duk da jin wa'innan harbe-harbe da aka ta ji a kusa da gidan shugaban ƙasa, a halin da ake ciki dai wasu rukunin sojojin, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar ya bayyana akan cewa wasu daga cikin sojojin da dama dukansu dai suna goyon bayan mulkin shugaban ƙasar wato Patrice Talon, wanda hakan ne dai ya sa yunkurin juyin mulkin din da ya samu tangarɗa, sakamakon sojojin ƙasar gaba ɗaya ba su goyi bayan juyin mulkin ba, inda dai wasu rukuni ne kaɗan daga cikin rukunin sojojin suka kitsa kifar da wannan juyin mulki, wanda iya gidan talabijin ƙasar kawai suka samu nasarar karɓewa da kuma sanarwa akan cewa sun kifar da gwamnatin ƙasar. A yanzu dai tuni shugaban ƙasar Faransa wato Emmanuel Macron ya tura da saƙon tir da Allah wadai da wannan yunkuri da wa'innan sojoji suka bayyana akan cewa sun kifar da gwamnatin ƙasar ta Benin. Sannan halin da ke ciki dai ƙungiyar ECOWAS ta bayyana kan cewa a shirye take domin ganin cewa juyin mulki bai ci gaba da wanzuwa a cikin ƙasashen yammacin Afirka ba. Yasa dai ma sauraro muke so dai da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Kun dai ji halin da ake ciki a yanzu haka can ƙasar ta Benin, ta da dai an sanar da juyin mulkin, amma kuma daga wasu mukarraban gwamnati sun tabbatar da cewa juyin mulkin dai bai tabbata a ƙasar ba, domin har yanzu dai ƙasar tana hannun shugaban ƙasar ne wato Patrice Talon da kuma babban birnin da kuma gwamnatin ƙasar. Iyaka kawai gidan talabijin ne sojojin suka samu nasarar daƙilewa. Sannan kuma kazalika dai sojojin har yanzu dai wasu sojoji da dama suna goyon bayan gwamnatin Patrice Talon na demokaradiyya. Isa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a daidai wannan lokaci a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan halin da ƙasar ta Benin ke ciki. Shin kuna goyon bayan ganin an yi juyin mulki a ƙasar ta Benin, ko kuma mu ce shin kuna goyon bayan ganin juyin mulki ya tabbata a ƙasar ta Benin?
Ko kuma a'a, ba kwa goyon baya, kun fi son kawai ganin dimokuraɗiyya ta ci gaba da ɗorewa a cikin ƙasar?